Ƙasar Amerika yana ta ƙara tonuwa dalilin Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran. Wai jama'a, kuna labarin cewa Area 51 na ƙasar Amerika, wannan ɓoyayyen gurin da ƙasar Amerika take ta ɓoye wa duniya da kuma take ta ɓoye wa duniya bayanan sirrin da ke wannan gurin, ƙarya ne, babu shi? Wai jama'a, kuna labarin cewa halittun wata duniya da ƙasar Amerika ta fake da shi, wato aliens, wanda ake cewa wasu halittun wata duniya suna fitowa suna sauka a Area 51 na ƙasar America, wanda suna ba su bayanan sirri wajen ƙere-ƙere da jiragen sama da waye da waye. Wai wannan batun kuna labarin cewa duk ƙarya ne, ƙirƙirarren abu ne? Wai kuna labarin cewa a yanzu ƙasar America asirinta ne yake niyyar tonuwa wajen yanda aka yaudari mutane da cewa halittun wata duniya ta zo, ko kuma ƙasar America ta je wata duniya, ta tura sojojinta wata duniya, sun je sun yi shekara kaza, sun ɗauko satan bayanai kaza, sun ɗauko bayanan sirri, technology, waye da waye ne. Duk ƙarya ne wannan abin. Kawai ƙasar America tana yaudaran duniya ne don a ji tsoronta. Wannan keɓaɓɓen gurin na ƙasar America wanda a shekarun baya aka kashe shugabannin ƙasar America dalilin yadda suka so su fasa kwan wannan gurin, kuma aka kama wasu dalilin zanga-zanga su, wanda jirgin sama bai isa ya fita samansa ba, kuma ɗan adam bai isa ya tunkari wannan gurin na Area 51 ba, duk ƙarya ne, babu shi. Ban ce babu wata duniya bayan wannan duniyar ba, akwai duniyoyi, amma babu wata halitta ta wata duniya wadda ta zo wannan duniyar kuma hatta ta haɗe da gwamnatin wata ƙasar wata take ɗaukan bayanan sirri take ba su wajen yadda za su yi ƙirƙire-ƙirƙire, wajen yadda za su koyar da su yadda za su mulki duniya, wajen yadda za su irin dai ƙarye-ƙaryar da ƙasar Amerika take ta fitowa don a ji tsoronta, don kuma a tsorace ta a duniya, wanda da shi ne take yaudarar mutane. Yanzu dalilin Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran an gano wannan abin ƙarya ne malam, ƙirƙire-ƙirƙire basira ce daga Allah, kuma littattafan addini ne, wato littattafai ne aka riƙe, shi kaɗai zaka riƙe. Wato kimiyya kanta a cikin littafin mu take, ba a wani littafi take ba. Babu wasu wanda suke zuwa daga wata duniya, babu wani abun wata duniya da za a ɗauko shi a ce akwai wasu duniyoyin, amma babu wata halittu na wata duniya wanda suka zo wannan duniyar wanda har ƙasar America ta fake da shi. Ba komai ne ya tona ƙasar America asiri ba, musamman yadda aka ga Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana fitar da makaman da ita kanta ƙasar America ɗin ba ta da shi, kere-keren da ƙasar America ɗin ba ta da shi, kuma ba tare da yaudaran mutane da wasu mutane sun zo daga duniyar Rasha ko kuma China ko kuma ƙasar American ko kuma NASA, ƙungiyar NASA ta ƙasar American, ko kuma Area 51 sun zo da kaza, sun kawo ƙere-ƙeren kaza, wani sabon jirgin sama daga wata duniya ya zo, duk ƙarya ne, babu shi. Jamhuriyar Musulunci dai ta tona musu asiri. Malam, ku kama addinin ku, ku kama littattafan ku, ko musu yana cikin su, ku riƙe Allah kawai shine. A yanzu dai gashi nan ƙasar America asirinta ya tonu, har shugaban ƙasar America yana fitowa yana cewa a fito a gaya wa duniya dalilin kirkiran wannan Area 51 ɗin, kuma a fito a tona asiri. Kun san shi ma fa yanzu a cikin tsaka mai wuya yake. Idan bai kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ba, za su tona masa asirin yanda ya dinga fitar da tsiracinsa, suka dinga cin suka dinga wa yara ƙanana faɗe da kuma cin naman mutum. Kun ga dai irin bidiyon da suka fito a kwanakin baya, wanda Yahudawa ne suka tirsasa shi akan cewa in bai kai ba za a ci gaba da tona masa. To shi ma yanzu fa yana nan yana kullo wani kullallen abu wanda aka ɓoye wa duniya kuma ake yaudaran duniya da shi. Wato shi Trump din yana ne yana fitarwa yana cewa a fito a gaya mutane gaskiya. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Iran da ta sa duniya a gaba, boyayyen abu da abubuwan da aka shirya da ƙaryace-ƙaryace da aka yi ta duniya, yanda aka yi ta duniya da za a tsorace su, za a ce akwai wasu halittu ba isa a kai musu hari ba, akwai, duka ƙarya ne. Aliens ƙarya ne, babu wata aliens a duniyar nan tamu. Ban ce babu wasu duniyoyi ba, akwai duniyoyi bila adadin, amma babu wani mutumin duniya da ya fito wannan duniyar ya zo ya haɗu ya yi kaza ya kaza, ƙarya ce kawai. Saboda haka a ci gaba da addu'a malam, ku riƙe addini kawai malam. Allah sarki jama'a. Wai jama'a, kuna bibiyar rayuwar mutanen Gaza kuwa? Amma bai kamata a ce jama'ar duniya sun manta da Gaza ba da kuma mutanen Falastin ba. Wai jama'a, kun san halin da mutanen Falastin suke ciki kuwa? Ba rayuwar haka cikin azumi muna cikin jimami, muna kuka kullum, bakin ciki da kuma kuka da kuma tashin bama-bamai da suke fama da shi. Wancan azumin shi ma da ya gabata wanda ya wuce, azumi na uku kenan, duka mutanen hankalin duniya, musamman al'umman musulmi, suna cikin tashin hankali da kuma firgici na yadda ƙasar mamaya take kai muggayen hare-haren bama-bamai, take halakar da yara ƙanana da mata da jarirai, babu ruwanta a wannan gari. Amma wannan azumin kun tuno da mutanen Gaza? Kuna ganin irin rayuwar da suke? Kuna tambayar duniya ya ake ciki? To dai a yanzu mutanen Gaza suna cikin ƙoshin lafiya, kuma a bisa dukkan alamu dai hankalinsu a kwance yake. Ba komai ne yasa kuma hankalinsu yake kwance ba, musamman yanda Al'ummar duniya, ko kuma ce azzaluman duniya da munafukan musulmai da ita kanta ƙasar American ɗin da kuma ita kanta ƙasar mamayar wanda ta ci gaba da halakar mutane a Gaza, hankalinsu yanzu ba akan Falastin yake ba, wato Gaza yake ba, yana kan uwa uba, wato Jamhuriyar Musulunci, saboda suna ganin cewa ya kashe mutane da suka yi a Gaza aikin banza ne. Halakar da mutane da suka yi a Palestine da halakar da mata da ƙanana, a yanzu haka da na sanin yin wannan kisan suke yi. Kun san me suke cewa? Suka ce da sun sani tun a farko ma Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran suka kai wa hare-haren da suka kai wa a Gaza, amma dai gashi komai ya riga ya wuce. Harin Gaza dai ya ja musu baƙin jini kuma ya ja musu takaici, wanda a yanzu haka mutanen Gaza, dalilin juyewan duniya zuwa Jamhuriyar Musulunci, a yanzu mutanen Gaza suna zaune a cikin ƙoshin lafiya, hankalinsu a kwance, gashi nan har aurata aurata suke yi. A shekaran jiya jiya sama da wajen mutum 300 suka yi aure a cikin Gaza, a cikin dai wannan gine-ginen nasu buraguzai buraguzai, a nan suka yi rayuwarsu, aka yi bikin ɗaurin aurensu, suka yi komai. Kuma sannan suna nan suna shan ruwansu, hankalinsu a kwance. Amma fa duk da haka bai hana ƙasar mamaya ta kai musu hari ba. Tana kai musu hari jifa jifa, kuma har yanzu dakarunmu, dakarun musulunci fa, suna nan suna ta fafatawa da su ta wasu ɓangarori daban-daban. Amma dai rikicin ba kaman jiya ba, ba kaman kuma shekaran jiya ba. To da Allah al'ummar musulmi a ci gaba da yawa annan mutanen bayin Allah wanda suka tashi duniya, suka tashi da duniyar musulunci, suka tashi duniya, suka tashi duk wani mai kishin addinin musulunci da kuma mai kishin ɗan adam, wanda duk wani yanzu rikicewar duniya da kuma hankalin duniya da kuma gane gaskiya akan duniya, akan zaluncin duniya ga baki ɗaya fa an fara shi ne dalilin Gaza. Dukan muna hankalinmu ya tashi ne akan yakar Falasɗinawa da aka yi, kuma mun zama 'yan gwagwarmaya ne akan dalilin yakar Falasɗinawa da aka yi, kuma asirin duniya ya riga ya tonu ne dalilin wannan ƙasa. To ya kamata dai har yanzu kar mu gaji, mu ci gaba da yi musu addu'a wajen neman 'yancin su, duk da ana so a yi musu ƙarfa-ƙarfa a ƙwace ƙasar a yanzu haka a miƙa ta hannun mamaya. Ana so a yi wannan abin kuma ana tunanin Jamhuriyar Musulunci, shi yasa ga baki ɗaya rikicin yanzu ya tashi ya koma kan Jamhuriyar Musulunci. Amma dai a yanzu jama'ar Gaza suna nan a cikin ƙoshin lafiya, suna shan ruwa lafiya, suna azumi lafiya, suna aurata auratan su lafiya, kuma suna zaune cikin ƙoshin lafiya. Amma fa jifa ba jifa ana kai musu har-hare, ba a fa dainawa aka yi ba, kuma ana nan ana ta mamaya gurare daban-daban. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Dalilin wannan ƙasar mun gane musulmai na gaskiya, kuma mun gane munafukan musulmai. Dalilin wannan ƙasar mun gane kafirai masu son adalci, mun kuma mun gane mugayen kafirai wanda kansu suka sani. Dalilin wannan ƙasar mun gano kai, wa iyazu billah. Ubangiji Allah ya ƙara wa annabi da
Our people. A daina kashe mana 'yan uwanmu. A daina kashe mana 'yan uwanmu. Bar Hausawa su zauna lafiya a kudu. A kudu. Bar Hausawa su zauna lafiya a kudu. A kudu. Bar Arewa su zauna lafiya a kudu.
Ɗan arewa mai abun mamaki. Shi dai ɗan arewa abun mamaki baya ƙare mai. A yanzu a matsayinka na matashi ɗan arewa, zanga-zanga ba taka bace, saboda zanga-zangan nan kayi ta so ɗaya, kayi ta so biyu, kayi ta so uku, kayi ta so huɗu, kayi ta yafi so 1000, babu abin da ya canja a arewa. Kuma ni abin da yake bani mamaki ma, ina kai ina yaƙi akan maganar wai a daina kashe 'yan uwanka a kudu? Ka fara yin maganin abin da yake damunka a cikin gidanka arewa, sannan ka tsallaka wani guru. 'Yan kudu sun ga abin da muke wa kanmu ne, shi yasa suke mana abin da suka ga dama. Saboda mu na farko ba mu da daraja, ba mu ma san darajar kanmu ba, mu da kanmu muke kashe kanmu. Ba mu san yadda za mu kare kanmu ba, ba mu san darajar ma 'yancin kanmu ba, mu da kanmu kashe kanmu muke, kuma ba maganar mu kawo kanmu sauƙi. To ta ya za a yi mutumin da shi dama haushin ka yake ji, ba ma addinin ku ɗaya ba, ba yaran ku ɗaya ba, kuma yana bakin cikin cewa kullum kana zuwa gurin shi, kana zuwa kana ɓata masa garinsa, kana cika masa garinsa da barace barace, kana waye kana waye, daman can yana jin haushin ka. Ta ya za ka yi ganin abin da ake maka a garinku, a ƙasar ka, ka ɗauki mataki ba? Me yasa idan ka shiga ƙasarsa ba zai yi abin da ya ga dama da kai ba? Wannan zanga-zangar da kuka fito aikin banza ne. Ai yanzu maganar zanga-zanga a gun ɗan arewa ta riga ta ƙare ai. Ai yanzu mafita guda ɗaya ce da ku, kawai ku yi fito na fito. Idan za ku iya fito na fito da gwamnati, ku yaƙi wannan zaluncin, ku yi wannan, ku yaƙi wannan zaluncin. Idan ba za ku iya ba, ku yi kira ga sojojinku ko kuma wasu manya-manyan ku wanda za su fanɗare su raba arewan biyu, a yi fito na fito da gwamnatin Najeriya domin 'yan arewan su samu zaman lafiya.
Amma idan ba wannan takun aka yi ba, in ba wannan abin aka yi ba, babu yanda za ka yi wai ka yi tunanin cewa kai da baka ma hana yaƙi a cikin gidanka ba, kullun kashe maka danginka ake da ƴan uwanka, ana tayar maka garuruwanku, kullun abun ba ƙaruwa yake ba, ƙaruwa yake yi. Ba ku yi ƙoƙari kun kawo ƙarshen abin da yake cikin gidanka ba, ya za ka yi ka ce wai mutanen kudu? Su mutanen kudu ko kallon ka za su yi? Yau idan za su harhaɗa mutanen arewa ga baki ɗaya su kashe, wallahi ko a jikinsu, saboda sun san babu wani mataki da za mu ɗauka. Sai dai mu ta cewa ai su ma su gudu su bar mana garuruwan mu, ai sun zo sun cika mana ina sun. In ban da wannan babu abin da za mu yi. Ai yanzu maganar zanga-zanga a gunka ɗan arewa, ai wannan tsohon yayi ne sama da wajen shekara 5 zuwa 6, tun ma lokacin Baba Buhari aka riga aka kare da maganar zanga-zanga. Zanga-zanga za a yi ta ne daga zaran kai ta idan in za ka tabbatar da cewa za ka samu sauƙi akan abu ko kuma za a duba akan lamarinka, amma babu wannan. Rikicin cikin gidanka ma da ake bi ake kashe ka, ake ƙwace dukiyoyinka, ake sace ka, ake zuwa ake maka abin da aka ga dama da kai da danginka da iyalanka da 'ya'yanka, kullum ba raguwa yake yi ba, na cikin gidanka fa. Har ka zo kana wani magana cewa wai a ya kamata a daina kashe mana 'yan uwanmu a kudu, a daina kashe mana 'yan uwanmu a kudu, a duba mana. Ai zanga zanga ba taka bace a gunka kai matashin arewa. Abin da ya rage a gunka matashin arewa, ba abin da ya rage ma irin yaran da su suke yi muku kuma ku yi musu. Ko walau ku yi fito na fito da su gwamnatin, ko kuma da su shugabannin naku, ko kuma da su ma'aikatan naku, ko kuma daga cikin sojojinku da Allah ya sa masu kishin arewa ne, su fanɗare su raba arewan biyu, su yi fito na fito da gwamnatin a Najeriya domin kare arewan. In ma kwatan arewan za su yi da ƙarfin masifa, su kwaci arewan da ƙarfin masifa, ko kuma su kawo canji a Najeriya gabaki ɗaya, sannan wannan abubuwan ya tsaya. Amma maganar zanga-zanga, maganar mun kai kotu kaza, ba magana ba mu yadda kaza, mun mika majalisa kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, wallahi ba abin da zai canja muku, ba abin da zai riga muku, ba abin da zai canja muku, illa iyaka abin da kawai an riga an mayar da ku dabbobi ne. Ba abin da za ku iya yi, ba za ku iya maganin komi ba. Kullum idan kuka tashi da wannan ihun da wannan babatin za ku yi, ku koma gida ku kwanta ku yi bacci. Gobe a sari dan uwanka, jibi a sari kaninka, gata a kashe danginka, a sari, haka kawai za ku yi ta tafiya. Amma maganar zanga-zanga ma ba ta ku bace, kuma daina ta yafi muku sauƙi. Dan da za ta yi muku magani, da ta yi muku magani tun a baya. Kawai ta'adda abin da ya kamata ku yi, ku ɗauki hukunci da kanku, ko a sace ko a sirrance ko a ɓoye, ko kuma shugabanninku masu kishin arewanku su san yadda za su yi su kwato muku yanci. Shi ma kuma yanci ba wai na wai maganar siyasa ba, ko kuma maganar mimmiƙa shugaban ƙasa, ko kuma maganar za mu fito zanga-zanga. A siyasa yanda ake kashe ku, kuma ku fito ku kashe. Ku san da cewa su da ba sa son nasu, su da ko an ce wai kowa kowa ke son ransa, kowa ce ba yana neman ranka, kai ma nemi nasa. Idan yana son naka, idan yana son nasa, ya ƙyale maka naka. To idan ba wannan yaran za a yi ba, babu yanda za a yi arewa a yanzu dai. Kadamin zanga-zanga, kadamin kotu, kadamin lauya, kadamin mun mika takarda ya riga ya kare. An kai marhalan da ya kamata a yi fito na fito da kowane irin zalunci ne, shine kawai.